Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon bidiyo. Kamar yadda kuka sani, a cikin wannan bidiyo mai albarka, insha Allah wannan channel zai kawo muku hanyoyi guda biyar wanda zaka bi domin ka samu kuɗi a cikin intanet. A halin yanzu, kafin mu fara bi, muna roƙon mutanen da yanzu ne suka fara shigowa wannan channel ko kuma a baya sun manta ba su danna alamar nan ta subscribing ba, da su danna mana subscribing da kuma liking na wannan bidiyo domin ƙara mana ƙwarin gwiwa. A halin yanzu za mu yi muku bayani ne kan hanyoyi guda biyar da za ka bi domin ka samu kuɗi a cikin intanet. 'Yan uwa musamman Hausawa, mun san 'yan uwanmu musamman Hausawa, muna matuƙar kashe kuɗi wurin yin subscribing, ma'ana domin yin sub na intanet da za mu yi amfani da shi a wayanmu, wanda a lokaci guda kuma ya kamata muna da wasu hanyoyi da muke bi wurin morewa waɗannan wayoyin hannu da muke sa maƙudan kuɗi mu saya, sannan mu yi amfani da kuɗaɗenmu mu sa data. Alal aƙalli idan kana da leisure time ko kuma kana da wani lokaci da ya kamata a ce ka yi amfani da shi wurin ganin cewa kai ma ka shiga cikin sabuwar duniya 'yar yayi da zai zamanto cewa kana morar abin da ya shafi intanet ɗin kamar yadda sauran 'yan uwanmu na faɗin duniya baki ɗaya suke yin amfani da wannan dama. Kamar yadda muka fara bayani, hanya ta farko da za mu bayanin ta a cikin wannan bidiyoyi da za su zo nan gaba kaɗan da ma wannan da muke yi a cikin wannan channel, za su yi bayanin hanyoyi guda biyar waɗanda za ka bi ka samu kuɗi a cikin intanet cikin sauƙi ba tare da kuma ka shiga hanya ta haramun ba. Abu na farko da za mu bayani shine abin da ya shafi Amazon. A cikin Amazon kaɗai, kamfanin nan dai na Amazon da kuke ji ana magana, akwai hanyoyi aƙalla wurin guda huɗu zuwa biyar waɗanda ake bi domin a samu kuɗi a kan intanet ba tare da ka yi wata wahala ba. Kawai dai za ka yi ɗan aiki ne wanda ya kamata ka ga cewa kai ma kuɗinka suna shigowa kamar yadda sauran mutane suke samu a cikin harkoki da dama. Dan abu na biyu da za mu magana shine, masu sauraro ku fahimta cewa yanzu kamfanin Facebook shi ma, kamar yadda YouTube da sauran kamfanonuwa suka buɗe sashi na musamman da za su yi amfani da shi wurin ganin cewa sun shigo da kwastomominsu, su ma suna amfana kan abin da kamfanin yake gabatarwa, misali irin su YouTube da sauransu. To su ma Facebook sun gabatar da wannan tsari tun shekarar da ta gabata a cikin wannan ƙasa. Don haka idan kun biyo mu a cikin bidiyoyinmu, za mu yi muku bayani ta yadda za ka yi amfani da Facebook domin samun kuɗi, kuɗi sosai fiye da yadda kake zato a cikin Facebook account ɗinka, wannan common Facebook ɗin da kuke gani. Hanya ta biyu da za mu bayani a cikin waɗannan bidiyoyi shine fiverr.com. Akwai wani website da ake kira fiverr.com, shi ma hanya ce da ake amfani da ita wurin ganin cewa an shiga duniya 'yar yayi domin samun kuɗaɗe a cikin intanet. Then hanya ta uku da za mu yi wa masu kallo da sauraron mu bayani shine hanyar nan ta YouTube. Babban abin da yake ba wa mutane ƙalubale akan abin da ya shafi YouTube shine, shin ta yaya za su buɗe channel? Idan sun buɗe channel, ta yaya za su ɗauke ta ta kai ga matakin da za a iya biyan ta kamar yadda ake biyan sauran tashoshi na YouTube? To wannan abu ne mai sauƙi wanda za mu yi muku bayanin sa filla filla, dalla dalla, da izinin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mu dai abin da muke da buƙata a nan wurin shine ku ƙara mana ƙwarin gwiwa wurin ba mu shawarwari kan yadda ya kamata a ce mun yi wurin ganin cewa mun inganta shirye-shiryenmu, tare da yi mana comment wurin da kuka ga cewa mun yi daidai ko kuma mun yi akasin haka domin mu gyara. Sannan kuma ku taimaka mana wurin yin subscribing da liking, wanda wannan shine zai ƙara mana ƙwarin gwiwa ƙwarai da gaske. Don haka ku biyo mu sannan a hankali domin jin bayani filla-filla kan yadda za ka ɗauki Facebook ɗinka daga matakin ma buɗe Google account har zuwa ka kai shi ga matakin da za a fara biyan ka da yardar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kamar yadda kuka sani, dukkanin wata harka da ta shafi samun kuɗi a intanet tana alakantuwa ko kuma talari ne da hanyoyi guda biyu. Hanya ta farko ana kiranta active income. Active income, kamar yadda ake bayani, shine hanya ce ta samun kuɗi a intanet wadda za ka yi aiki kai da karan kanka. Aikin da za ka yi kuma shine zai sa a biya ka abin da za a biya ka. Wannan shi suke kira da suna active income. Akwai kuma wanda suke wa lakabi da passive income. Passive income shi kuma income ne da zaka samu ta hanyar intanet wanda zaka yi aiki na lokaci kaɗan. Misali, yanzu ka yi aiki daga yanzu zuwa Awa 2 ko awa 3 mai zuwa. Bayan ka yi wannan aikin ka gama, za ka ci gaba da samun kuɗi har ya zuwa wani lokaci mai tsawo ba tare da ka ƙara yin wani aiki ba. Wannan shi suke kira da passive income. Dukkanin waɗannan hanyoyi na samun kuɗi ta intanet, insha Allahu a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Modern World, tare da ƙwarin gwiwar ku, za mu yi muku bayani filla filla kan yadda za ku yi amfani da abin da kuke da shi na wayar hannu ko kuma kwamfuta domin ganin cewa in shigo an dama da ku, musamman matasanmu na arewa. Don haka ku biyo mu sannan a hankali. Mu dai abin da muke da buƙata a nan wurin shine ku ƙara mana ƙwarin gwiwa wurin ba mu shawarwari kan yadda ya kamata a ce mun yi wurin ganin cewa mun inganta shirye-shiryenmu, tare da yi mana comment wurin da kuka ga cewa mun yi daidai ko kuma mun yi akasin haka domin mu gyara. Sannan kuma ku taimaka mana wurin yin subscribing da liking, wanda wannan shine zai ƙara mana ƙwarin gwiwa ƙwarai da gaske.